أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana, yau muna 9 ne ga watan Jumada ko 8 a asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da 22 ga watan 1 shekara 2021, inda muke gabatar muku da karatu ƙarƙashin wannan makaranta. A mu kawo muku darasi guda biyu. Darasi na farko shine littafin Aqaidu Shi'a al-Imamiyya al-Ithni Ashariya, su'alun wa jawabun. Darasi na biyu, mu kawo muku littafin Tambihu Ulil Albab na babban malami Sheikh Malam Habibu. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare shi. Wannan ina ganin kaman halka na 28 ne ko da tara ba. To kafin mu shiga halka ta 28, idan Allah ya kai mu gobe da safe, muna so za mu yi lecture mai taken wato danniya da zaluncin da mafi yawancin maza inda suke wa matansu wajen mu'amala ta rayuwar aure. Da haka gobe za a ji dalilin da yasa za mu yi wannan lecture ɗin, kuma za mu buɗe layuka guda uku. Ɗaya na ƙasashen waje ne kawai, ta WhatsApp za a kira, ɗaya mata ne za su kira, ɗaya kuma maza ne kaɗai za su kira, insha Allahu. Sannan abu na biyu, akwai babban malamin mu Malam Abubakar Giro. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, ya fita waje don neman lafiya. To muna roƙon 'yan uwa a sashi cikin addu'a. Abin da ya fita saboda shi na neman lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Kuma abin da i na karantar da addini tilata hayatihi, muna roƙon Allah ya karɓi wannan. Sannan abu na uku, kamar yadda na faɗa a ɗazu, na ce wannan majalisi, wannan makaranta tana jinjinawa wato Dr. Ahmad ɗan gidan Malam Abubakar Gumi. Wannan makaranta ba ta da wani fasinar ƙiyayya da wani mutum a matsayinsa na mutum, sai dai abin da ya ɗauko na ɓanna take da adawa da shi. Wannan kuma dama amana Allah ya ɗauka ga duk wanda Allah ya sanar da shi wani abu na ilimi. Mun kawo maganan Shekul Islamu bin Taimiyya ɗazu cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 2, shafi na 242, ya ce la ya juzu lana, bai halatta gare mu ba mu al'ummar musulmi, idan ƙala yahudiyun, idan ba yahude au nasraniyun ko kirista ifaɗi magana, fadlan anar rafidi, ballantana in shi an da aka san yana gaba da su da yi musu raddi, ƙaulan, idan wani ya faɗi wata maganar da fihi haƙƙun, muka san akwai gaskiya a ciki, an nunkirahu aw naruddahu kullahu, mai inkarin gaskiyar ko mai raddin maganar da ka bai halatta ba. Ya ce bal la naruddu illa ma fihi min al-batil, ba za mu yi raddi ba sai abin da yake akwai banna a ciki, duna ma fihi min al, banda abin da ke ciki na gaskiya. To wannan yasa duk abin da mutum yi, idan an zo gabar da za mu yaba maka sai mu yaba maka, in an zo gabar da kuma za mu faɗi abin da kai na ɓanna ne sai mu faɗi ɓanna ne, don akan haka makarantar ta gino. Da haka abin da Allah ya faɗa cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wannan ka'idar akan shi makarantar take. Lokacin da Allah ya faɗi wannan, al-Imam Ibn Kasir ya faɗa cikin tafsirinsa a mujalladi na 2, shafi na 35, sai yake cewa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, sai ce la yahmilannakum bughdu qaumin ala tarki al-adli fihi, kada kin wasu mutane ya ɗauke ku ku daina yi musu adalci. Ya ce bal ista'malul adl, a'a, ku yi amfani da adalci fi kulli ahadin, a cikin kowane mutum, sadiqan kana au aduwan, mutumin abokinka ne da kuke tare da shi ko makiyinka ne. Ya ce wa lihada, saboda haka ne ƙala Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ay adlukum huwa aqrabu littaqwa min tarki. Yin adalcin shine zai kusantar da ku daga tsoron Allah akan barin shi. Kenan rashin adalcin nisan ta ku zai daga barin Allah. Sannan mun kawo maganan Ibnu Taymiyya da ya faɗa.
Yace wa hadhihi al-aya nazalat bi sababi bughdihim, saboda kin da mu'mine suke lil kuffari, ga kafire. Yace wa huwa bughdun ma'murun bihi, kaga ƙi ne da Allah ya ce ka ƙi su. Shi ya ce maka la tattakidul Yahuda wan nasara awliya, la tattakidu aduwi wa aduwakum awliya. Sai ya ce fa idza kana al-bughdu alladhi amara Allah bihi, idan kin ma da Allah ya maka umarni, qadnaha sahibahu an yublima man abgadahu, tare da haka ya umarci ma'abucin wannan da ya mahani ya zalunci wanda yake ki, fa kaifa biman yubghidu musliman, to ya kuma wanda yake kin wani musulmi, bi ta'wilin, kana kin sa ne saboda wani tawili, wa shubahatan, ko saboda wata shubaha, aw bi hawa nafsin, ko saboda ya aikata wani abu na son zuciya. Fa huwa ahaqqu an la yublam, shi ifi cancanta kada a zalunce shi, bal yu'dalu alaihi, a'a, dole a yi adalci a kansa. Wannan yayi ta cikin Minhajus Sunna. Wannan makaranta, wannan yanci da ta samu ne yasa take sakin baki, duk wanda i abu na daidai ko bai tare da ita a fahimta ta ce daidai ne, wanda i wanda ba daidai ba ku yana tare da ita a fahimta ta ce wannan abun kuma ba daidai ba ne. Da haka ƙarƙashin wannan, idan mutane sun ji in yayi abu mu ce wannan abun ba daidai ba ne, to adalci kuma nan kuma yayi daidai. Abin da ya na shiga daji ya je ya da'awa ya kira Fulani zuwa ga addini, Allah ya saka masa da alheri wannan ƙoƙarin da yi. Kuma akwai buƙatuwar al'umma su tashi su shiga irin wannan hanyar wajen kiran Fulanin nan. Sai dai kawai shawarar da muke bayarwa, duk inda za a je gwamnati ta taimaka. Idan an samu malamai da za su shiga su yi irin wannan aiki, to gwamnati ta taimaka ta ba da jami'an tsaro, a kuma samu cikakken information duk inda za a je, don wannan asali aikinsu ne ya kamata su yi. Malamai suka tashi suka ɗauka. Wannan shine. To bari mu tafi cikin littafi kai tsaye, don an kwana biyu ba a taɓa ba. Alfasul salisu, fasali na uku, abrazu sifati sufiya, mafi bayyanan ba ga yan ɗariƙu ba ne muke faɗan matsalolinsu, kuma in an zo yadda suka yi daidai sai mu ce nan gurin daidai ne, muna tare da su. Wannan shine adalci, wannan shine adalci. Ilimin nan na shari'a shine alkitab wa sunnatu sahiha, alqur'ani da sunnar Manzon Allah ingantacciya. Kowa ya sani nan ƙasar kafin Malam Bakar Gumi ya fito, ba wani malami da ya fito yake karantar da Bukhari a gidan rediyo kowa yana ji. Mu ai sun sani akwai malaman da mun yi karatu a gurin su, ba su yadda mun yi karatun hadisi ko Qur'ani a gurin su ba. Daga karatun luga sai karatun fiqh muke. Ayan ma wallahu wa rasuluhu a haƙu an yardu, in an zo tsallake mana ita ake. An ce ina, ai ba mu kai a fasara mana wannan aya ba, wannan aya ba za ta gane ba, sai an yi karatun nahau, sai an yi karatun sarfu, sai an yi karatun balaga da mantiki. Lokacin shi kanshi nahawun an riga an tsorata mu, an nuna mana ilimin nahawun wani ilimi ne na wayo, ba kowa ke gane shi ba. Saboda haka sai dai kawai ka ji ana faɗan nahau nahu a bakin mutane, amma baka san me nahawun ba. Za ka zo za ka yi karatun littattafai su Zuhudu, Alburda, Badamasi, Ɗan Ɗarani, Ishiri ne haka. Fiƙihu kuma za a fara tun daga fiƙihu a hadari a yi sama. In an zo inda aya take sai a tsallake, a ce to ka jira, wannan ayar akwai lokacin fassara ta, ba yanzu ba ne. Haka ake yi. To raunin ilimi na shari'a, sanin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, inda aksarihim, mafi wajen mafi yawancinsu. Yanzu ka kalla gani cikin wanda muke jayayyan nan da su ba, akwai wanda har yanzu aƙidar su za su zo karewa sai ga sun ɗauko hadisi da ifi ko maudu'i, dan ka gane cewa ba su da alaƙa da ilimin hadisi. Yawa wa khasatan, musamman ma Ilmin tauhidi, ilimin tauhidi. Wa ahlul ilmi minhum, ma'abuta ilimi daga cikin su, istahwadha alaihim ash-shaytanu, shedan sai ya galaba a kansu. Fattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyarsu, wa akadhiba zu'ama'ihim, da kuma mai ƙaryar shugabanninsu, wal ahadithu da'ifa, da hadisai masu rauni, wal mawdu'a, da hadisai na ƙarya. Yanzu da hadisan da ake ka janyowa cewa annabi ya ce ulama'u ummati ka anbiya bani isra'ila, sai ka ji hadisi a bakin malami wai malaman al'umma ta kamar annaban bani isra'ila. Kuma wanda fa zai ce mutane jahilai ne ba a gane karatu ba, shine fa za ka ji fa kuma wannan hadisin a bakinsa ba. Wanda ake ganin yana da ma'auni na ilimi shine zaka ji kuma yana karanta awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir, farkon abin da Allah ya fara halittawa hasken annabinka ya kai Jabir, wanda fa ake ganin fa mai ilimin ne fa. Wa ma la asala lahu, da abin da ko asali bai da shi a addini. Wannan in mun je can gaba malam ya ce ka duba a shafi na 57 da shafi na 58 zaka ga wannan. To za mu je can kan matsala yanzu nan. Shi yasa wani ya ja hadisi ka ce da ifi ne, sai kalle ka ce to ko dai la ifi ne ya fi ubanka. Wala haka zai ce maganan annabin ce la'ifi. To ko la'ifi ce dai wannan magana ta annabi ta fi ta babanka. Yanzu ba kuna nan ba na ɗauko mu wani ina ta nuna mai su buguya da ga can buguyatul muslimina ana karantar da mu ta a zauri, hadisai nawa ne a ciki? Kai ina ganin da Allah duba mu ga littafi nan. To ɗaya, biyu, uku, to shi na gaba yau shi miƙo min shi. Eh. Allah ya saka Malam Kabiru Maro da alheri da ya wannan Ittihaful Mu'min bi takhrij ahadith kitab Bughyatul Muslim. Kaga wannan littafin ya shahara, kusan da kowane zaure zaka samu ana karantar da shi a zaure a nan ƙasar. Amma kaga yanzu kana bibiyo hadisansa daga farko, annahyu an tun daga farko da ka samu daga muqaddima, alhamdulillahi rabbil alamin, hadisi wa qad saha an rasulillahi annahu qala li ali fa wallahi. Kaga wannan ya inganta. Amma wannan wa fil hadith al qudsi farifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, wannan ba ya shahara ba ana faɗa. To la asala lahu, ba shi da asali, hadisi ne da ba shi da asali a wajen malaman hadisi. Kuma za ka ji suna yawan maimaita shi, ai Allah ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, in ba ku sanna ba ta yaya za ku bauta? Ka gani? To wannan da ana karantar da shi a zaure shi wannan. Haka nan al-yasiru min ar-riya'i shirku, rawahu at-Tabarani wal Hakim an Mu'adh bin Jabal, shi ma wannan hadisin da'ifun, bai inganta ba. Haka nan idan ka ci gaba da tafiya zaka ga
Hadisin matan nan ba.
a wannan man jama'a baina salatayn min ghairi udhrin faqad ata baban aziman min abwabil kaba'iri, rawal Hakim an Ibn Abbas, da'ifun jiddan. Ha gani? Duk mutumin da itara a gani haka da ka yi ta gani. To haka a wannan hadisin man taraka juma'atan min ghairi daruratin kutiba munafiqan fi kitab la yumha wa la yubaddalu. Duk mutumin da ibar juma'a ba tare da uzuri ko lalura ba, to za a rubuta munafiki ne a cikin littafin da ba za a taba goge shi ba, za a canza ba. Gashi nan an kawo ciki da'ifun jiddan. Sannan haka nan an Ibn Abbas wasu ila an rajulin yasuma an-nahara yaqumu al-laila wa la yashhadu al-jama'a. Mutum ne yana azumin nafila da rana, ya sallah da daddare, amma bai halartar sallar jama'a ko jama'a. Faqala ya ce hada min ahli an-nar, rawahu at-Tirmidhi. Kaga da'ifun mawqufun, da'ifi ne kuma mawqufi ne. Haka nan man taraka al-jum'ata thalatha min ghairi udhrin faqad rama al-islam wara'a zahari. Wanda ya bar sallar juma'a juma'a uku ya riga yayi watsi da musulunci a bayan mayansa. Ka gani? Sahihi ne amma mawqufi ne, ka gani, zuwa ga wanda ya faɗi wannan magana. To haka za ka yi ta samu a ciki. Gashi nan ana karantar da mutane. Gashi nan wannan wa an Abi Hurairah radiyallahu awwalu salasatin yadkhuluna an-nar amirun musallitun wa dhu sarwatin min malin la yu'addi haqqa Allahi min malihi wa faqirun fakhurun. A gani an ce Ibnu Hibban ya rawaito. Haka wannan Inna Allaha ta'ala farada siyama ramadana alaikum wa sanantu lakum qiyamahu, faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Rawahu Ahmad wa Nisan Abdurrahman. Da'ifun, shi ma bai inganta ba. To haka ma Muktarul Ahadith, inda za mu ɗauko shi, hadisan da ke ciki da'ifai da maudu'ai a ciki, da har da munkare ma akwai a ciki. Ka gani, har da munkar akwai a cikin. To amma fa shine littafin da ake karantarwa a zaure. To ta yaya ko ba za a karantar da mutane rababban hadisi ba? Ka zo ka mutum ya ja hadisi ka ce mai da ifi ne, ya ce to ai ko da ifi ne ya fi ubanka. Ka gani? To raunin tauhidi. Kuma tauhidin nan idan kadi suna magana nasu na asha'ira suke magana. Wanda suke tauhidin asha'iran ma. Shi kuma sai kaga wani lokaci sai an saka ilmul kalam a ciki. Ai ta law kana kaza lakana kaza, walau kana kaza labudda an yakuna kaza. Su mustahilu, su ja'izu, su waye, su waye, su waye. Akwai ga Nazmul Kubra can, baiti 1000 ne akan ilimin aqida na asha'ira. Amma alhamdulillah, ilimin tauhidi na Ahlus sunna da ka samu a fili yake. Duk abin da za a faɗa maka za a ce wa dalil qaulillahi ta'ala. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab ya gagara. Wallahi shi yasa ya gagara. Kuma in Allah ya yarda, in dai ba mutuwa ba ce ta man gaggawa, da izinin Allah duk wani littafi da Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta a duniya, ina nan ina da shirin sai na karantar da su duka wallahi, insha Allah. To kaga wannan shine abu na farko. Abu na biyu, at-ta'wil, karkatar da fassara na mai kullu nassin min alkitabi was sunnati sahiha, duk wani nassi na alqur'ani da sunnar annabi ingantacciya, alladhi lam yuwafiq aqaidahum, wanda bai dace da aqidar su ba, wa aqwali mashayikhihim, bai dace da maganganun malaman su ba, yu'awwilunahu, su karkatar da ma'anar anil ma'anar muradi, zuwa ga ma'anar da ake nufi, ila ma yuwafiqu hawahum, zuwa ga abin da zai dace da san zuciyarsu. Wa min zalika nusus, daga cikin wa'annan nassoshin, allati tadullu ala sifatillahi subhanahu wa ta'ala, wacce take nuni akan sifofin Allah, wastiwa'ihi, da istiwa'insa, alal arshihi azim, akan al'arshi mai girma. Kaga fahimtar magabata ta saba da fahimtar su yan baya bayan nan. To saboda wasu malaman su sun taba kan haka, duk yadda za su su murɗe fassara su ce ba haka ba ne, kuma su nuna ku ne jahilan, sai sun yi. To wannan yana ciki, ita ce ka'ida ta biyu, tawili. Ko tawili kuma da ma'anarsa ta malaman ƙarshe. Dan malaman farko irin su al-Imam Tabari in suka ce wa zakara ahlut tawili, suna nufin malaman tafsiri. Amma in baya ba in suka ce tawili shine ɗauke lafazi daga zahirinsa. To idan akwai ƙarinar da take nuna ana iya ɗauke lafazi daga ma'anarsa ta zahiri a bashi wata ma'ana dan akwai wani nassi da ya goyi bayan haka, to kaga wannan sai zama tawili ne Mahmud. Amma in ka ɗauke zahirin nassi, ba wani nassi da za ka ɗauko a can ka fassara shi a nan, to kaga babu yadda za a iya zamanto tawili mazmum Mahmud, sai dai ya zamanto tawili mai mazmum. Wannan yana nan a cikin Alƙur'ani da dama, za ka iya samun wannan. Saboda mai idan muka ɗauki yanzu kalmar nasiya, kowa ya san cewa abin da nasiya take nufi shine mantawa. Haka ne? Wanda a siyaƙi ɗaya za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi. Yayin da Allah ya kore ma kansa mantuwa, sai ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Kaga Allah zai ce qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To tunda Allah ya kore ma kansa mantuwa, sannan ya ce wa kadhalika al-yawma tunsa, dole mu ɗauki kalman annisiyana mu bashi ma'anan mai hattarku, shine abin da ya dace da ainihin wato fassara ɗin. To kaga wannan haka ake yi, kaman can da ya ce man kana fi hadhihi dunya a'ama fa huwa fil akhirati a'ama wa adallu sabila. To me yasa ba za mu bashi ma'anar makahu na zahiri ba? Saboda wata ayin ta ce fa innaha la ta'mal absaru Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kaga cewa zuciya ce take makance, Allah ya faɗa maka. To dan ka ɗauke nassin daga nan ka ce ba makanta na ido ake ne ba, na zuciya. Dama ai aya can ta fassara. To haka ake yi, ba wai kawai mutum ya zo ya ɗauke lafazi daga zahirinsa ba ya bashi mata ma'ana, kuma babu wani dalili na shari'a da yake goyon bayansa. Sannan algulu, wuce gona da iri, fil mashayikh, cikin malamai, haisu ta yadda ya ataqiduna, suke kudarta cewa anna lahum tasarrufun fil kauni, cewa suna da tasarrufi, suna iya juya duniya, wa annahum ya'lamuna al-ghaiba, kuma shehunai sun san gaibu, wa yasifunahum, kuma suna siffanta su bi sifatillahi ta'ala, da sifofin Allah. Yanzu shi wannan Malam Musa Alƙahira ba abin da inuna ba kenan, za a yi tafiya da wali ɗan Nasiru da ɗalibi, shi mutumin yana kiran Allah, shi kuma yana kiran shi. Daga ƙarshe da ikira Allah ya nitsi, sai ya ce ai matsayinka a nan bai kai ka kira Allah ba. Ai abin da ya faɗa kenan. Wa yad'unahum, suna kiransu, min dunillahi, kuma bayan Allah, bismi tawassul, da sunan tawassuli. A nan wajen mun sa miraran wa tikiraran cewa ga fadar bege ya shiga matsala, ya ji yana faɗa da bakinsa, ya duka yana roƙon hoton Shehu Ibrahim, kuma da sunan mai tawassuli, da sunan istigasa suke yi, ka neman agaji haka suke yi. Wa yaqbaluna, suna karɓan aqwalahum, maganganun su, mutlaqa, saki babu kaidi, walau khalafat shari'a, ko da maganganun ya saba wa shari'a. Shi yasa kaga duk maganar da za mu faɗa, wallahi sai sun fito sun kare ta, sai sun ce ba a gane ba ne. Cikin maganganun da na yi kwanan nan, wanda na aika masa da tahaddi, kuma zan sake aikawa kwanan nan, na so a ce rediyon nan yana yi, Malam Ali, duk da lokaci ma ya tafi, amma ka kawo fawaban ɗin nan mu ɗan tashi abin nan, mu ga me zai faru ne, mu ga ikon Allah wai raƙumi akan keke. Ka gani, ga maganar da Shehu Ɗahir Bauchi yake faɗa, shi kuma ici ya naƙalto ne Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Bari mu ji me yake faɗa.
Auto input.
Sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Marra'ani, duk wanda ni, aura a kadiya ko ya zai rashin arziki a lahira.
وما قلت هذا إنني لا أكتم سرا لا يباه لغيري.
Ba kuntu hadha duna izini, abin da na faɗa nan dukkan sa gaba ɗaya ban faɗe shi ba sai da izini daga fada. Ibrahim Shehu wasu
Wannan abin ko ya fara samun matsala ne.
كل
A ba intanet ba ne.
Bluetooth mode. FM mode. Auto input.
إن خطوطي للأنام يشكو.
Kududi rubutun hannuna sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Marra'ani, duk wanda ya ganni, aura a kadiya ko ya ga rubutuna, wanda mai shiga yau har abada ba zai yi rashin arziki ba, zai rashin arziki a lahira ba.
قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيري.
Hadha duna izini, abin da na faɗa ban faɗe shi ba sai da izini daga fadar manzon Allah. Wa innani ni Ibrahim Shehu da aktumu sirrin, na kan ɓoye sirrin da baya halatta li gairiya ga wani na. Duk abin da na faɗa muku akwai wanda ban faɗa ba.
وذا كله من حب سيد مرسل عليه صلاة الله والتقن.
Bari mu sake jin shi.
وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma, wa inna kuludi rubutun hannuna sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Man ra'ani duk wanda ya ganni aw ra'a khadiya ko ya ga rubutuna wanda mai shiga yau man har abada ba zai yi rashin arziki ba, zai rashin arziki a lahira ba.
لا إله إلا الله. وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيري.
Ba kuntu hadha duna izini, abin da na faɗa nan dukkan sa gaba ɗaya ban faɗe shi ba sai da izini daga fadar manzon Allah. Wa innani ni Ibrahim Shehu da aktumu sirrin, na kan ɓoye sirrin da baya halatta li gairiya ga wani na. Duk abin da na faɗa muku akwai wanda ban faɗa ba.
وذا كله من حب سيد مرسل.
To abin da yake faɗa cewa Shehu Ibrahim ya ce wa inna khutudi rubutuna lil anami ga talikan duniya sa'adatun arziki ne. Falam yashqa yawman, ba zai taɓa yin rashin arziki ba marra'ani wa khatiya, duk wanda ya ga rubutuna ko ya gani. Sannan ya ce duk maganganun nan fa da yake faɗa bai faɗe su ba sai da ya samo izini daga fadar manzon Allah, sannan ya faɗe su. To yanzu wannan maganar fa da shi Shehu Ibrahim ɗin da ita, dan na tabbatar duk yadda rubutun Shehu Ibrahim yake da kima bai kai Qur'anin da Annabi ya zo da shi. Duk yadda rubutun Shehu Ibrahim yake da kima bai kai hadisan manzon Allah ba. Duk yadda Shehu Ibrahim yake da kima bai kai manzon Allah ba. Amma gashi yana cewa wa inna khututi lil anami sa'adatu falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Ba yadda za a yi ka taɓe rana ɗaya duk mutumin da ya ganni ko ya ga rubutun da na yi. To yanzu wannan magana sai su ce a'a, ai ba a gane ba ne, ai ba a gane ba ne, haka za su ce.
Ko zahiri kuke.
Eh, ba a gane ba ne. To shine yanzu nake jiran duk wanda ya gane sai zo ya mana bayani ta yaya ne aka yi rubutun Shehu Ibrahim ya zama wa inna khututi lil anami sa'adatu falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Rana ɗaya ba za ka taɓa taɓewa ba in ka ga rubutun Shehu Ibrahim. To kaga shine abin da suke faɗa. Shi yasa duk abin da za a faɗa sai dai su ce wai ba a gane ba ne, ba a gane ba, kuma har yanzu sun ki bayani ba a gane ba. Kai waye? Mu malamin mu mu zo mu ce maka nan gurin ya kuskure ba ma tare da shi, sai malamin ka ne za mu kasa cewa ya kuskure. Who are you? Ka gani? Ka gani? Na huɗu, as-silatu bayna at-tasawuf wa at-tashayyu. Wani lokaci kakan samu akan a samu alliance tsakanin in shi'a da me da sufaye. Wa tazharu alamatu hadhihi sila fi aqaidihim wa ihtifalatihim. Alamar wannan aqidan, wannan alaƙar yakan bayyana a cikin wasu aƙidunsu da kuma tarurrukansu. Ana samun wannan. Yanzu wasu da dama daga cikinsu sun fito suna kariya ne saboda su kassasa liƙawa ɗariƙunsu matsala. Amma maganar zagin sahabbai ai tuntuni sun san in shi'a na yi ai. Eh? Sun sani. Sannan na biyar, khawfu lawmatil la'im, wato jin tsoron mai zargi. Kasirun minhum, da yawa daga cikinsu, ya alamuna annama hum alaihi dalalu. Wallahi suna sanin abin da muke faɗa ɗin nan shine daidai, abin da suke kai ba gaskiya ba ne. Walakinnahum yakhafuna lawmata ulama'i, sai dai suna jin tsoron zargin malamansu, wa usratihim, da familinsu, wa zumala'ihim, da abokansu. Tunda ai ɗaiɗaikun da na buga ma waya a cikinsu wanda aka taso tare aka yi karatu, su ai sun san saƙon da nake faɗa kuma yana kai musu. Sun san wannan, sun san wannan. Tunda wayan da suke ce mana to aka rama kalla ku dai yanzu da Allah ya ɗora maku ta yi, mukan dai mun yi gaba, ba za mu fito mu yi ba, kuma mu ba za mu bayyana a gamu ba.
Yawa ku dai kan ku tai. Min hadhihi sifati ma hiya mushahadatun fi hadha zaman. Daga cikin waɗannan sifofin akwai wanda ana ganin su a wannan zamanin. Wa hiya al-mailu ila al-kadhibi, shine karkata zuwa ga ƙarya, wa shatmi da zagi, wa sabbi da aibatawa, wa darbi da duka, wa isaratul fitina da tayar da fitina, wa iraqatid dima da zubar da jini, inda admin dalili, lokacin da aka rasa hujja min alkitabi was sunna. Ana tattauna a nan masallacin, wani bala'i ne ba yawa, sai da muka yi fan shekara wajen 5 fa ana zuwa kotu ba.
Wani fiya-fiya ake ce mai kashe 'yan Izala.
Ka gani? Kuma za ka ga duk inda Ahlus sunna suka je za a kafa karatu, to sai an yi fitina.
Wallahi haka ne, ko ta ina ne malam.
Sai an yi fitina.
Gaskiya ne.
Wasu za su ce billahi lazi ba a'a, ku bari. Yanzu haka akwai yaran da na sani karatuttukan nan namu suna bi a gidajensu, wallahi sai dai su dinga bi a ɓoye ba a sani. To dan aka gano suna bin karatun mu matsala ne. Ni na sani, ni na san su suna nan da yawa yanzu haka.
Haka ne malam.
Ka gani? To wannan duk ya faru a Kano. In ka ji irin bala'in da aka yi sai ka sha mamaki. Lokacin da su Malam Jafar suna nan, wa'azi aka zo aka tarwatsa wa'azin Moɗa ta Maliku, aka sassare ta da barandami, aka ce ita ma moɗa yar izala ce.
Ka ji fama.
A'a ba malam, mutane yara da suka taso yanzu sun san abin da aka gani. Ka je ka bincika ka gani. Wa qawali salaf salih, da maganganun magabata, wa nasbi hadhihi al-jara'im, da kuma jingina wannan jarimar fa ila al-mutamassikina bil kitabi was sunna, zuwa ga wanda suke riko da alqur'ani da sunna. Shi yasa yanzu ai kaga da suka rasa abin da za su zage mu da shi, sai yan Boko Haram ne. Yanzu yan hakika yanzu ba an san inda suke ba. Dan antin nan yanzu ranar nan ba an yi program da shi a wata tasha ba. To yanzu dan Allah su gayyato wani dan Boko Haram su zo su yi program da shi mana. Sannan ba wani dan Boko Haram da yake kiran kansa ya ce shi dan izala ne. Ko akwai shi? Babu. To duk wannan yana daga cikin mafi bayyanan sifofi da suka bayyana. To gobe za mu yi nash'atu Tijjani wa hayatuhu wa sababu tardihi, tasowar Shehu Tijjani da rayuwarsa da menene ya faru aka kore shi. Wannan fa ba ni ba ne na faɗa ba, Malam Habibu ne ya faɗa, kuma yana nan da ransa bai mutu ba.
Na malam.
Kuma ya kawo inda abubuwan nan suka faru. Idan ƙarya ne a je a tambaye shi. Ni ma wani abu in ban gane ba zan buga mai an ce to a kar maka Allah nan gurin fa ni ma ban gane ba, nan gurin me ake nufi, sai mun ƙarin bayani.
Na malam.
Wannan shine. Da haka yan uwanmu yan Tijjaniya da dukkan yan ɗariƙu, da abin da kuka ji muna faɗa baƙin ku ba ne ya samu ke faɗa. Mu ma abin da ya tabbata daga gurin wanda ba daidai ba ne muna cewa ba daidai ba ne, ba ma tare da shi. Saboda haka kowa ya buɗe ƙirjinsa, kamar yadda ba mu gushe ba muna faɗa, muna muku kallon musulmai ne ba kafirai ba ne ku. Saboda haka muna ganin cewa akwai kurakurai a tafiyan nan, kamar yadda a ɓangaren mu in kuskure ya bayyana muke faɗa cewa ba kuskure ba ne a gyara. Wallahi wa ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Iya abin da muke nufi kenan. Saboda haka da mu da ku, da abin da muke wanda ba daidai ba da wanda kuke ba daidai ba, duka Allah ka ba mu ikon mu dawo mu gyara. Malam Ali yana nuna lokaci yayi. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.